Lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, ya ce rundunar 'yan sanda ba ta da ikon hana hawan daba ko kuma gayyatar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu bisa wannan dalili, domin kuwa ya saɓa wa tsarin mulkin ƙasa. Lauyan dai na yin tsokaci ne kan sanarwar da rundunar ta fitar a Lahadin nan na janye gayyatar da ta yi wa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zuwa birnin tarayya Abuja domin amsa tambayoyi kan wani rikici da ya faru a ranar Idin ƙaramar sallah. Barista Tudun Wuzurci ya ce ba su yi mamakin janye umarnin ba, domin dama can ba a yi shi akan doron doka ba. Ya ce rundunar 'yan sandan ba ta da ikon hana hawan sallah ko kuma wani taro na jama'a da tsarin mulki ya ba su dama.
Shi kansa hanawar da suka ce sun yi ba shi a bisa ka'ida, baya doron doka. Ballantana kuma invitation, gayyatar shi sarki ya zo ya ba da bahasi a kai, wannan duk ya saba doka. Suna yi wa tsarin mulki hawan kawara ne. Kuma watakila na fi tsammanin Attorney General of the Federation ya ba su shawarar da ta dace, ko kuma sun duba cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, baya bisa ka'ida, baya kan doka, wanda ya sa suka janye wannan. Wannan duk abu ne wanda idan dama an ma yi challenging ko an je kotu, na tabbatar maka kotu za ta tabbatar da cewa gayyatar ba ta bisa ka'ida, kamar yadda da an je kotu, kotu za ta tabbatar da cewa ba sa da iko na hana hawan sallah ko wani official gathering.
Lauyan ya ce nasu kawai bai wuce na samar da tsaro ko kuma kariya ba ga waɗanda za su yi taron, domin tabbatar da cewa an yi shi lafiya kuma an kammala lafiya.
Abin da doka ta ce shine 'yan sanda su zo su ba da kariya idan wani ko wasu mutane za su yi exercise right of assembly ko kuma right ɗinsu da duka constitution ya providing daga sashi na 39 har zuwa sashi na 45. Ba ka da wani dama, ba wata dokar 'yan sanda da ta isa ta hana ɗan ƙasa ya gudanar da wayannan right ɗin, ma'ana damammaki da constitution ya bashi, ba su da shi. Ko Police Act ba ta isa ta hana ba, domin ta yi karo, ko da ta yi providing, ta yi karo da tsarin mulkin ƙasa. Kuma duk wata doka da ta yi karo da tsarin mulkin ƙasa, ajiye ta ake a ɗauta tsarin mulkin ƙasa.
A Lahadin nan ne dai rundunar 'yan sandan ta bada sanarwar janye gayyatar da ta yi wa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zuwa birnin tarayya Abuja, inda ta ce za ta aiko wasu tawagar ƙwararru waɗanda za su iske sarkin har fadarsa domin ɗaukar bayanansa kan rikicin da ya faru. Gayyatar sarkin dai zuwa shalkwatar rundunar da ke Abuja ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta, inda al'umma ke bayyana mabambantan ra'ayoyi kan ko ya kamata rundunar ta gayyace shi ko kuma a'a. Yayin da wasu ke ganin gayyatar bata dace ba, wasu kuwa na ganin babu wanda ya fi ƙarfin doka.